Kamo sashen Hausa na BBC a kan mita 13 da 11 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Sunana Zulaiha Abubakar cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji Ukraine da ƙawayenta sun yi Allah wadai da matakin da shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka na dakatar da agajin soji da take baiwa ƙasar, sai dai Rasha ta yi maraba da matakin. Shugabar hukumar tarayyar Turai ta gabatar da wasu tsare-tsare na samar da fiye da dala biliyan 800 cikin shekaru masu zuwa domin ƙara yawan kuɗaɗen da ake kashewa wajen inganta tsaro a Turai da kuma samarwa Ukraine tallafi. A Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Bauchi da ke arewa maso gabashin ƙasar ta sanar da kama wani matashi da take zargi ya hallaka mahaifiyarsa. Kakakin rundunar CSP Ahmad Muhammad Wakil ya yi ƙarin haske game da lamarin.
Akwai wani matashi mai suna Safiya Dalhatu wanda suka samu takaddama da ma'aifiyarsa bisa ga rashin ji da yake, so shi ne ta yi masa faɗa. To shi kuma ya bubbuge ta da wannan taɓarya. Amma a lokacin da muka kawo sa ofishin da 'yan sanda, ba mu gan shi da anything ya nuna yana shaye-shaye ba.
A jamhuriyar Nijar kuwa, shugaban majalisar mulkin sojin ƙasar da takwarorinsa na Burkina Faso da Mali ne suka jagoranci bikin ɗaga tutar ƙungiyar ƙasashen Sahel wato IES a hukumance. To ko me hakan yake nufi?
Ci gaba ne. Ai da 'yan IS ba ta da wani tambari daga can a gane ita ce. Yanzu ko ana da tambarin da kamar wadda kowane tambari na sai da yawo na Union African, na ONU, su ma yanzu IOS da tambarinta.
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan Nabeela Mukhtar Uba ta karanto labaran duniya.
Ukraine da ƙawayenta sun yi Allah wadai da matakin da shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka na dakatar da agajin soji da take baiwa ƙasar, sai dai Rasha ta yi maraba da matakin. Prime Minister Ukraine ya ce sojojin ƙasar suna da kayan yaƙi da za su iya kare kansu duk da dakatar da agajin Amurka, kuma suna son ci gaba da aiki da Washington. Fadar Kremlin ta kwatanta matakin na Amurka a matsayin abu mai kyau da zai kawo zaman lafiya, kuma ta buƙaci Amurkar da ta ɗage takunkuman da ta saka wa Rasha. 'Yan Amurka sun ce Ukraine ta shirya ba da wasu yankunanta, sai dai ba su buƙaci wani abu ba daga Moscow. Shugabar hukumar tarayyar Turai ta gabatar da wasu tsare-tsare na samar da fiye da dala biliyan 800 cikin shekaru masu zuwa domin ƙara yawan kuɗaɗen da ake kashewa wajen inganta tsaro a Turai da kuma samarwa Ukraine tallafi. Ursula von der Leyen ta ce Turai na cikin wani yanayi na sake ƙarfafa tsaronta, sannan a shirye take ta ɗauki nauyin tsaronta a yayin da take fuskantar barazana.
We will of course continue working closely with our partners in NATO.
Ursula von der Leyen kenan take cewa tabbas za mu ci gaba da aiki kafada da kafada da ƙawayenmu a NATO. Wannan lokaci ne na Turai kuma a shirye muke mu ƙara zage damtse. China da Canada sun mayar da martani ta hanyar lafta haraji kan kayayyakin Amurka bayan da Washington ta ɗauki makamancin matakin kan ƙasashen uku. Mexico, wadda ita ma matakin Amurka ya shafe ta, ana sa ran za ta sanar da martanin da za ta ɗauka gaba a yau.
It's honestly kind of insane.
Wata kenan da ke bakin iyakar Amurka da Canada take cewa abin ya zama rashin tunani, duka ƙasashen na amfana da juna. Bayanai na cewa kasuwar hada-hadar hannayen jari a Asiya da kuma Amurka ta yi ƙasa. Harajin da aka saka kan kayayyakin Canada da Mexico ya kai kashi 25 cikin 100, yayin da na China ya kai kashi 20. To labaran na zuwa ne daga BBC. Shugabanni daga ƙasashen Larabawa suna ganawa a birnin Alkahira domin gudanar da wani taron koli na gaggawa don amincewa da tsarin sake gina Gaza. Suna fuskantar matsin lamba kan su fito da tsarin da ya sha bamban da shawarar da shugaba Donald Trump ya bayar, da ke cike da cece kuce kan ƙwace iko da zirin tare da sauyawa Falasɗinawa matsuguni. Majiyoyin diplomasiya sun ce daftarin da Masar ta gabatar na bayar da shawarar a kafa kwamitin wucin gadi domin tafiyar da al'amuran Gaza a matakai uku da zai ɗauki tsawon shekara 5 da zarar an kawo ƙarshen yaƙin. Sai dai ƙwararru sun bayyana damuwarsu game da tsarin, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasta cewa za a kashe sama da dala biliyan 50 wajen sake gina Gaza. Isra'ila ta ce a shirye take ta fara aiwatar da mataki na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza idan har aka janye gaba ɗaya sojojin da ke yankin tare da sakin mutanen da ake garkuwa da su.
Ministan harkokin wajen Isra'ila ya shaida wa 'yan jarida cewa ƙungiyar Hamas tana samun kuɗaɗe ne daga agajin da ake kaiwa yankin. Yana mai kare matakin ƙasarsa na dakatar da kai kayan jin kai cikin Gaza. Shugaban hukumar tallafawa 'yan gudun hijirar Falasɗinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya nanata cewa matakin Isra'ila na jefa rayukan Falasɗinawa cikin garari. A ƙarshen makon da ya gabata ne wa'adin matakin farko na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza ya cika.
What's really not being made clear is what could be done to persuade
Wakiliyar BBC ta ce abin da har yanzu ba a fayyace ba shine me za a iya yi da zai sa Hamas ta ajiye makamanta. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Nabeela Mukhtar Uba. To yanzu kuma sai fagen rahotannin. Ukraine da ƙawayenta sun yi Allah wadai da matakin da shugaba Trump ya ɗauka na dakatar da taimakon sojoji a Kyiv. To amma Rasha ta yaba wa matakin. Firaministan Ukraine Denis Shmyhal ya ce sojoji na da kayan aikin da za su ci gaba da fafatawa duk da dakatarwar. To amma kuma ya ƙara da cewar Kyiv a shirye take ta ci gaba da aiki tare da Washington. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Fadar Kremlin ta bayyana matakin da Amurka ta ɗauka a matsayin gudunmawa mafi kyau kan abin da ta kira neman zaman lafiya. Kana ta yi nuni da cewa ya kamata yanzu Washington ta ɗage takunkuman da aka ƙaƙaba wa Rasha. A ƙasar Poland, ɗaya daga cikin masu goyon bayan Kyiv, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin waje Paweł Ronski, ya ce matakin Washington babban abu ne, kana za a yi cikakkiyar tattaunawa a zaman majalisar ministoci.
Być może to zdanie zabrzmi banalne, ale ono ma.
Ya ce wannan batu ne da ake kallonsa tamkar ƙaramin abu. An yi shi ne ba tare da wata sanarwa ko tuntuɓa ba, ba tare da ko da ƙasashe aminan NATO ba ko ƙungiyar Ramstein da a koda yaushe ke goyon bayan Ukraine. Majalisar Ministoci da ke wani zama a yanzu za ta tattauna akan matakin. Daga jawaban shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ya nuna cewa wannan shine zai zama babban abin tattaunawa a taron Majalisar Tarayyar Turai mai zuwa.
Radzie Europejskiej.
Lokacin wata tattaunawa ta wayar tarho da manema labarai, mai magana da yawun shugaba Putin Dmitry Peskov ya ce kamata ya yanzu Washington ta ɗage takunkuman da aka garkama akan ƙasarsa.
Случае наше отношение к санкциям хорошо известно, мы считаем.
Ya ce tunaninmu game da takunkuman abin da aka riga aka sani ne, mun ɗauke su a matsayin haramtaccen abu. Kana ko shakka babu, muddin muka yi magana akan gyara dangantakar ƙasashen biyu, suna buƙatar a cire wannan babbar sarƙaƙiya da ake kira takunkumai.
Так называемых санкций.
Shugaba Vladimir Zelensky ya bayyana cewa ya tattauna ƙarin haɗin gwiwa tsakanin Ukraine da shugaban gwamnatin Jamus mai jiran karagar mulki Friedrich Merz a wasu kalaman farko daga shugaban na Ukraine tun bayan da Amurka ta sanar da cewa za ta dakatar da bayar da tallafin soji.
To a gaishe da Bilkisu Babangida. Daga Ukraine za mu je Najeriya. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi da ke arewa maso gabashin Najeriya ta ce ta kama wani matashi da take zargin ya hallaka mahaifiyarsa bayan dukanta da ya yi da taɓarya. Mai magana da yawun rundunar CSP Ahmad Muhammad Wakil ya ce lamarin ya faru ne a ƙarshen watan da ya gabata bayan wani saɓani da ɗan ya samu da mahaifiyarsa. Ga ƙarin bayanin da CSP Ahmad Muhammad Wakil ya yi wa Aisha Aliyu Jafar.
Akwai wani matashi mazaunin anguwan Abujan Kwata a nan garin Bauchi mai suna Safiya Dalhatu mai shekara 20 wanda suka samu takaddama da ma'aifiyarsa Salamatu Abdullahi mai shekara 40. Shi wannan matashi ya amfani da damansa ya buge uwar tasa da taɓarya, ta samu rauni, hannayenta duka biyu suka karye, ta samu raunuka a jikinta. Akwai Nigeria Security Committee, wanda Peace and Security Committee wanda muke aiki da su, wanda suke taya mu aiki a cikin garin Bauchi, suka gangami suka zo ofishin rundunar 'yan sanda suka kawo ƙorafi. Kwamishinan 'yan sanda na Bauchi CP Awal Musa Muhammad bai kasa a gwiwa ba, ya umarci DPO na A Division suka garzaya suka ɗauki wancan mata mai shekara 40 suka kai ta asibitin ƙwararru na Teaching Hospital, Abubakar Tafawa Balewa Teaching Hospital na Bauchi. Daga can dai aka admit ɗinta asibiti, Allah ya mata cikawa.
Mahaifiyar ta rasu a asibitin ne ko kuwa tun a gida kafin a kai ta?
An kawo ta asibiti da ranta, shine dalilin da yasa da farko muka tura shi gaban kuliya a bisa ga laifin dukan mahaifiyarsa da yi, that is assault. To da mahaifiyar ta rasu muka withdrawing fire ɗinmu. Kin ga charges ya canja ya dawo public homicide.
Kamar wace takaddama ce ta shiga tsakaninsu?
To rashin jituwa ne dai suka samu bisa ga rashin ji da yake, so shi ne ta yi masa faɗa. To shi kuma bai ji daɗin yadda ta yi masa faɗan ba, sai ya amfani da damansa ya bubbuge ta da wannan taɓarya.
Shin ko an gudanar da wata bincike da ke nuna cewa yaron na cikin hankalinsa lokacin da abin ya faru?
Ana raɗe raɗin dai yaron kamar yana shaye-shaye, amma a lokacin da muka kamo sa kuma a lokacin da muka kawo sa ofishin da 'yan sanda, ba mu gan shi da anything da ya nuna yana shaye-shaye ba. So ya yi wannan ta'asa kuma da wannan laifi a cikin hankalinsa. So yana nan a garkaɓe a wajen mu, za mu gurfanar shi gaban kotu, kuma kotu za ta yanke mashi hukunci daidai da bisa ga abin da ya yi.
CSP Ahmad Muhammad Wakil kenan mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Bauchi. To har ila yau muna Najeriya, inda wasu 'yan bindiga da ake sa ran 'yan ƙungiyar Boko Haram ne suka yi awon gaba da wani Farfesa na jami'ar sojoji ta Najeriya da ke garin Biu tare da wasu fasinjoji. 'Yan bindigar sun kama mutanen ne akan hanyarsu daga Damaturu zuwa garin Biu a jihar Borno. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Wannan lamari da ya tayar da hankalin jama'a a cikin jami'ar da ma garin na Biyu baki ɗaya. Ibrahim Jibril Biu wani mazaunin garin ne na Biyu, ya muni karin bayani game da faruwar lamarin.
Karin bayan da yake da akwai shine ranar Asabar, ranar 1 ga watan Maris, akwai motoci da suka taso daga Maiduguri zuwa nan Biyu, sun haɗu da iftila'in wasu 'yan bindiga wanda ake kira san 'yan Boko Haram ne, kuma daga cikin awon gaba da mutane da dama, shi har da shugaban tsangayar koyar da kere-kere da fasaha ta zamani na jami'a mallakar sojoji ta nan Biyu wanda ake kira Nawo.
Kan mutane nawa ne yanzu suke ga hannunsu?
Eh, zuwa yanzu gaskiya ba wanda zai isa ya ce maka ga kiyasi, dan ba san ma wasu irin motoci ba ne. Gaba ɗaya motocin fasinja ne ko kuwa motoci ne na masu zaman kansu, ba za a sani ba, bare a san a iya kimanta mutanen da suke ciki. Kuma har yanzu hukumomi ba su da wasu alƙaluma ba har zuwa yanzu.
Kai da ke nan Biyu, kamar wane yanayi ne mutanen wannan jami'a suke cikin yanzu?
Eh, gaskiya wannan abu ne wanda ba mutanen jami'a din ba, hatta mu yan gari abu ne wanda ba za mu ji daɗin shi ba, duk da abun ba wai a cikin jami'an ta faru ba, kan hanya ne, amma tun da ma'aikacin gurin ne dole ne a ji babu daɗi, ana zaman kai hakan nan, abu ne kowa yana jajanta abin da ya faru nan, dan abu ne mara daɗi gaskiyar lamari.
Wannan wuri inda wannan lamari ya faru, wannan shine karo na farko da aka kama jama'a a wurin?
A'a, wannan ba karon farko ba ne, ba wanda ya sai dama ma ga adadin mutanen da kama a wajen koko sau nawa, babu mai shi zuwa yanzu. Dan duk wani matsala an samu dai kan hanyar bi zuwa da masu to wancan gurin ne.
To shi wannan wuri ya ne yake?
Eh, tsakanin shi da Biyu ne bai wuce kilomita 50 da yan kai ba ne. Dan tsakanin shi da Burtai kilomita 10 wani abu ne inda abin da ke faruwa. To matsalar da ke da akwai wurin gaskiya babu hanya ne gaba ɗaya, dan hanya din da aka ba da ita tun da mutanen Yobe suka gama nasu kan iyaka da Borno, a nan hanyar ta tsaya. To daga wannan hanya din zuwa wani guri da ake ce mishi Dutsen Kura akan hanya din, to shine yake da matsala din sama da ko ina gaskiyar lamari kenan.
Kuma zuwa yanzu ba a ji ɗuriyar su a nan jama'a ba inda aka nufa da su?
Wallahi zuwa kawo yanzu dai ba wanda ita ce maka, ban sago su kuma min sun samu labari ba, mu kam zuwa yanzu mutanen gari ba mu samu wani labari ba, dan kuma ba su so yi mana bayani ba ma.
To sai dai dukkan ƙoƙarin da na yi domin ji daga ɓangaren jami'an hukumar 'yan sanda na jihar ta Borno, hakata bata cimma ruwa ba. Babban jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Borno ya aiko mini sako da cewa ba shi da lafiya, kuma a yanzu haka yana kwance. Ta ɓangaren jami'ar kuma, lambar babban jami'in kula da saka ido kan lamuran tsaro a jami'ar ta sha kaɗawa, sai dai bai ɗaga ba. Ita dai wannan hanya ta kasance ɗaya daga cikin hanyoyin da ake yin garkuwa da jama'a a yankin, sabili da abin da al'umma suka yi kira rashin kyawanta, kuma a daidai wannan wuri an sha kama tarin jama'a barkatai, wanda kuma ake ci gaba da yi a koda yaushe. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3:14 a Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu je Kamaru, inda jam'iyyun siyasa a ƙasar ta Kamaru ke ta shirya manyan taruka domin gudanar da zaɓen fidda ɗan takara wanda zai wakilci jam'iyya a zaɓen shugaban ƙasar da zai gudana a wannan shekara. A wannan karan jam'iyyar SDF ce ta tsaida kakakinta a matsayin ɗan takara. Zaben ya gudana ne a gaban manyan wakilan jam'iyyar sama da 2,000 waɗanda da murya guda suke magana. Ɗaya daga cikin abin da taswirar da siyasar ta ƙunsa shine idan an zaɓe shi cikin kwanaki 100 zai kawo ƙarshen rikici a yankin renon Ingila. Ga rahoton Muhammad Babalala daga Yawunde.
Sabon kakakin jam'iyyar hamayya ta Social Democratic Front (SDF) a taƙaice zai wakilci jam'iyyar a zaɓen shugaban ƙasa da ke tafe tare da wasu 'yan takara da su ma suka riga suka haye wannan matsayin a cikin jam'iyyarsu, irin su Maurice Kamto na MRC, Cabral Libii na PCRN, Patricia Ndam Tomaino ta UDC da Maitre Akere Muna na Parti Univers. Bayan zaɓen shin da aka yi, Joshua Osih ya yi alƙawarin ceto Kamaru kuma ya ce yana shirye tsab da ya shugabance ta. Da farko.